Shugaban jam'iyyar da yake shine babba a jihar Katsina shi ya soke sunana, ya ɗauki sunan ɗansa Murtala Lawal Ɓatagarawa ya sa, wanda ita jam'iyya, uwar jam'iyya daga Abuja ta turo mutane daga national headquarter, kuma ta zo ta ɗebi wasu daga cikinsu daga nan, aka zauna aka ce a yi consensus ko kuma a yi zaɓe na yes or no. Waɗanda shi da yake suna da niyyar ba za su sa sunayen ba, suna da niyyar sunan ya sa sunan ɗansa, ya hana ma ɗan zuwa wajen wannan sasancin. Ya zama to ni kaɗai na zo gurin, kuma akwai takarda, kuma wannan hukuma da suka zo suka ɗauki sunayenmu suka tafi da su suka bada, amma aka je aka soke, aka yi son rai, suka sa sunan 'ya'yansu da suke so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdul Sule Ɗan Jauro Abukur, tsohon ɗan takarar kujerar majalisar tarayya ta Rimi Charanchi Ɓatagarawa, wanda aka cire sunan shi aka sa sunan wani. Mutane suna ta bayanin cewa mun bar akan abin da aka yi mana na rashin daidai, mun bar jam'iyyar ADC. Mu muna nan a jam'iyyar ADC kuma muna tare da ita, kuma muna kiran mutane masu wanda suke tare da mu su zo su zauna a gina ita wannan jam'iyya, kuma a ba duk wani ɗan takara goyon baya da izinin Allah.
To dangane da jita-jita da ake ta yaɗawa na kun fice daga ita jam'iyyar ADC baya da ba ku samu tikitin tsayawa takarar majalisar tarayya ba. Me gaskiyar lamarin, kuma wani saƙo kuke da shi ga magoya bayan ku da sauran al'umma?
Muna nan cikin jam'iyyar ADC daram daram, wanda yake cewa mun fita ba gaskiya ba ne. Kuma muna kira ga magoya bayan mu su zo a ba jam'iyyar nan goyon baya don ta ci gaba. A kuma yi haƙuri da abubuwan da suka faru na san rai da aka yi, aka zaɓi 'yan takarkaru waɗanda aka ga dama, bayan ga wanda mutane ke so kuma ga wanda National Working Committee suka zo suka zaɓa.
Jam'iyyar ADC ta fitar da sunayen 'yan takarkaru, amma ba ku cikin waɗanda aka tsayar. Ya kuke kallon wannan tsari da aka bi wajen zaɓen 'yan takarar, kuma wata matsaya ko shawara kuke da ita game da wannan abu da ya faru?
To na farko dai tsari ne aka yi na rashin adalci. Ita hukuma abin da ta ce a zo a yi sasanci ko a yi zaɓe malam bayan malam. Wannan abu ya gagara saboda suna da niyyar su kuma suna da 'yan takarkarunsu da suke so su sa. Kamar abu ne Charanchi Ɓatagarawa, shugaban jam'iyyar da yake shine babba a jihar Katsina shi ya soke sunana, ya ɗauki sunan ɗansa Murtala Lawal Ɓatagarawa ya sa, wanda ita jam'iyya, uwar jam'iyya daga Abuja ta turo mutane daga national headquarter, kuma ta zo ta ɗebi wasu daga cikinsu daga nan, aka zauna aka ce a yi consensus ko kuma a yi zaɓe na yes or no. Waɗanda shi da yake suna da niyyar ba za su sa sunayen ba, suna da niyyar sunan ya sa sunan ɗansa, ya hana ma ɗan zuwa wajen wannan sasancin. Ya zama to ni kaɗai na zo gurin, kuma akwai takarda, kuma wannan hukuma da suka zo suka ɗauki sunayenmu suka tafi da su suka bada, amma aka je aka soke, aka yi son rai, suka sa sunan 'ya'yansu da suke so su. A in cancanta ce ma, shi yaron da aka sa ɗan gidan ma da Ɓatagarawa, me ya cancanta sa a ciki? Ai cancanta a siyasa shine mai kai ma mutane, wa ka sani a mutane, wane gudunmuwa ka ba mutane, me ka yi. Yaron nan tun da aka zo zaɓen 2023 da aka gama ya tafi, bai ƙara zuwa Ɓatagarawa sai da aka fara maganar ADC. Yanzu in ka ajiye shi, akwai rumfunan zaɓe a Ɓatagarawa A sun kai 29, wala bai iya gaya maka guda 10. To me cancanta a ciki? Idan ka koma dukkan constituency din, baka da inda zaka ce yau ga gudunmuwa ya ba da ko ta bulo ɗaya an yi a wani guri. Ballantana maganar wani taimakon al'umma, babu ita, ba ma inda suka zo balle su taimaki wani.
A ranka ya daɗe, waɗanne irin muhimman ayyuka ko gudunmuwa ka ba al'umma wannan yanki da kake ganin ya cancanta a tsayar da kai a matsayin ɗan takara?
Ka san ADC, zan iya ce maka sabuwar jam'iyya ce. Ai na yi takara 2019, 2023 a PDP. Ayyukan da muka yi kuma suna nan a bayyane, kowa ya sani, ya san irin gudunmawar da muka ba da. To haka wannan ba sabon abu ba ne. Duk wanda ke yanke Rimi Charanchi Ɓatagarawa, in kai mai magana Ɗan Jauro, ya sani, ya san kuma irin gudunmuwar da muka ba da.
To bayan wannan mataki, menene shirin ku matsayinka na ɗan siyasa kuma memba na jam'iyyar ADC? Wane kira kake da shi ga magoya bayan ka, wato al'umma ƙananan hukumomin Rimi Charanchi da Ɓatagarawa?
Dangane da haɗa kansu domin makomar ita wannan jam'iyya?
To, kiran da nake ma magoya bayan mu Arewacin su Ɓatagarawa, su zo su yi haƙuri. Ko ba komai kake so dole ya samu ba. Abin da Allah ya sai ka haƙuri da shi ka ci gaba. Saboda haka mu akwai magana da Hausawa ko mutane ke cewa an shiga one chance. To mu gaskiya Arewacin su Ɓatagarawa an ba mu ɗan takarar da muka shiga half chance. Tun yanzu ba ruwan shi da mutane, bai kiran mutane, bai ɗaukan wayan mutane, bai komi ba. Abin da ake saka mutane su haƙuri, mu zo mu ci gaba da harka cikin jam'iyyar nan ta ADC. Waɗannan 'yan takarkaru da aka tsaida daga shugaban ƙasa, sanata zuwa gwamna, za mu ba su goyon baya 100% da izinin Allah.
A kana kallon ɗan takarar da aka tsaida a ƙananan hukumomin Rimi Charanchi, Ɓatagarawa, duba da yadda ka bayyana a bayananka bai da wata irin alaƙa da al'umma, kana kallon za ku yi nasara a haka ga ita jam'iyyar da take kan mulki?
To, muna fatan haka. Ai shi ɗan siyasa kullum gurin shi ya samu nasara. Amma tsarin da aka yi aka ɗauko 'yan takarkarin, yanzu bari maka misali, ka je Ɓatagarawa Local Government, an zo an ce wai bayan ga abin da doka ta ce a yi consensus ko a yi direct primaries, aka zo aka ɗauko wasu wai wasu elders mutum bakwai suka zaɓi ɗan state assembly a Ɓatagarawa Local Government, mutum bakwai. Yanzu ina adalci a ciki? Bari mu baka misali inda ɗan takarar gwamnan ADC ya fito, Kusada, Ingawa, Kankiya. Kwamiti aka turo daga Abuja da nake gaya maka, ya zo ya yi musu yes or no 'yan takarkarin nan. Abba Barista ya ɗauki yes gaban kowa, amma yanzu last week an je an cire sunan shi daga cikin 'yan takarkarin. To wannan rashin adalcin shine babban matsalar jam'iyyar ADC a jihar Katsina. Amma me abin da nake wa mutane cewa a zo a yi haƙuri, Allah kaɗai ya san me zai faru gaba. So aka zauna aka ba jam'iyyar goyon baya kuma 'yan takarkaranta suka samu nasara, insha Allah za a samu ci gaba. Saboda wannan jam'iyyar ta APC ta an gaji da ita, mutane sun gaji. Ba abin da ya kamata ya sai a zo a zauna a kori wannan jam'iyyar ta APC daga Najeriya gaba ɗaya, ba daga ma jihar Katsina. Ita babbar jam'iyya ta ƙasa ya kamata ta zauna ta yi nazari saboda gaba, because duk matsalolin jam'iyyar ADC na jihar Katsina, wallahi manyanta suka tada ta, suka haddasa ta. Yanzu bari mu baka misali, akwai mutane shugabanni su aka sani aka samu ido a jam'iyyar ADC a jihar Katsina su 11, amma mutum biyar daga cikinsu ya je ya sai fom yana neman gwamna. To kaga su kansu ba su daidaita kansu ba, ina za su daidaita na ƙasa? Yanzu in ka lura abubuwan da ake, za ka ga irin waɗanda ba su yadda, kamar Dr. Mustapha Inuwa ya ce bai yarda da abin da aka yi ba, yana ta kira ga gwamnati da ita jam'iyyar party ta zo ta yi wani abu daga sauransu, kuma ba su yi ba. Yau da a ce su ɗin manyan na jam'iyyar ADC na jihar Katsina sun haɗa kansu, sun ban mutum ɗaya ko biyu, ku je ku sayi fom, amma dukkan sun je sun so fom. Yau da Mustapha Inuwa ba gwamna yake nema ba, a ce ya zauna yadda ya kafa jam'iyyar ADC a jihar Katsina, a ce shi kanshi ya taho kawai yana so a ta ƙanshe gwamnati, ba bai da ra'ayin takara, bai da ra'ayin komai, wallahi da yanzu mun wuce gurin, da an yi nisa. So ina kira da ire-iren su da aka yi ba daidai ba, su zo su yi haƙuri yadda mu muka haƙura, a zo a ci gaba a gina jam'iyyar nan na mu samu nasara mu ci zaɓe.
Wani saƙo kake da shi na ƙarshe ga al'ummar jihar Katsina da al'ummar yankin Rimi Charanchi da Ɓatagarawa da ma ƙasar Najeriya baki ɗaya?
Ba abin da muke ni babban kirana shine da Allah dan Annabi a zauna lafiya. Kuma yadda ƙasar nan take ciki da rashin tsaro da talauci da rashin ci gaba da an danna mutane, mutane su zo a yi ta addu'a, a zo a dinga addu'a, a samu in Allah ya da Allah zai kawo mana sauƙin wannan al'amura da muke ciki. Kamar yanzu a Ɓatagarawa Local Government muna da rashin tsaro, in ka bi ta Bakiyawa da sauran wurare da yawa. So dole sai mun zo an zauna an yi addu'a, an jajirce, ana ta addu'a, insha Allah mutane suka jajirce za a samu ci gaba a cikin wannan al'amari da izinin Allah.